بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 15 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1438, wanda ya daidai da 10 ga watan Jun, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2017 bisa ga lissafi na Gregorian calendar. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin wanda ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Kamar yadda kuka gani dai, koyau muna da wasu baƙi waɗanda su ne shugabanni na kwamitin masallacinmu na Juma'a na AA Gwandu, inda ni ma kaina nan nake ba da sallar Juma'a. Muna musu maraba da zuwa, ko muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna jagora cikin karatunmu, sa'an nan ya albarkace mu, mu kasance cikin waɗanda yake gafarta ma yake kuma lulluɓewa da rahama a cikin wannan watan. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda a jiya mun kammala aya ta 124 ko? Yau kuma za mu tashi aya ta 125, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa waskur lahum ya Muhammad, ka ambata musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iz ja'alna albaita masabatan linnasi, a lokacin da muka sanya albaita ɗakin Ka'aba, alifun da lamun cikin albait lil ahadi zihni, cewa ni da ke karantawa da kai da ke sauraro duka mun san da cewa wannan ɗakin shine ɗakin Ka'aba. Mun sanya shi masabatan linnasi, ai marji'an wa malja'an linnasi. Mun sanya shi ya kasance makoma zuwa ga mutane, inda suke riƙa kwakkomowa kowace shekara. Za mu tarar da cewa miliyoyin mutane a kowace shekara suke ziyartar wannan ɗakin ko? To shine Allah ya sanya shi masabatan linnasi wa amnan, kuma Allah ya sanya shi ya kasance amintaccen wuri. A duniya babu inda ya amincin ɗakin Ka'aba. Tun da Allah maɗaukakin sarki ya halicci wannan duniyar, ya sanya wannan gurin ya kasance amintacce. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi kuma daga baya ya sake tajdidin abin, ya roƙi Allah ya mayar da wannan gurin ya kasance amintaccen wuri. Allah maɗaukakin sarki kuma ya karɓa. Don shi ne ma Allah maɗaukakin sarki yake cewa falyabudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kun ga Allah ya amintar da su daga tsoro mutanen Makka. Ba a yaƙi cikin garin Makka, ba a saran itace cikin garin Makka, ba a zubar da jini, ba a komai. Idan ka aikata aiki na sabo garin Makka, za a lunka maka zunubin har sau 10. Kun ga ba daidai yake da sauran wurare ba ko? Don haka dole mutum ya kame daga aikata zunubai a wannan gurin. Allah maɗaukakin sarki ya ce wattakizu min maqami Ibrahim musalla. Wattakizu ya ce ku riƙi musalla wurin sallah min maqami Ibrahim, daga wurin da ake kira muqamu Ibrahim, inda annabi Ibrahim ya tsayu lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba bisa wani dutse. Wannan dutsen sai ya zama kamar shine scaffold na gini, wanda magina ke takawa su yi gini in gini ya yi tsawo sama ko? To sai Allah maɗaukakin sarki ya fitar da tafin ƙafafuwan shi ga dutsen, bi ma'ana dutsen ya narke ya fitar da shayin ƙafafuwa na annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda har yanzu dutsen na nan. Idan za ka samu damar ka duba za ka ga dutse ga ƙafafuwa an taka. Mun san adata idan mutum ya taka dutse bai ganin sawu ko? Sai dai in yashi ne. To ga sawu bisa dutse. Kuma dukkanin masu bincike sun tabbatar da cewa ba sassaƙa wannan abin aka yi ba, bai kama da sassaƙa ba. Dutsen dai ne Allah maɗaukakin sarki ya ce mai yayi taushi domin wata hikima wadda take daga wurin Allah. Domin duwatsun da komai fa suna cikin ɗa'ar Allah, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, komai tasbihi yake ma Allah. Annabi ya jimƙi tsakoyi ga hannun shi haka, ya jimƙe su, tsakoyin sun ka kama tasbihi, ya miƙa su ga hannun Abubakar, tasbihi tsakuwa ke yi kuma mutane suna ji. Haka ma abinci a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an kasance ana cin abinci da ka zuba hannu ka ɗibi loma sai ka ji abinci ya ce subhanallah, subhanallah, haka ake cin abincin. Don haka dukkanin waɗannan abubuwan da muke gani cikin duniya suna tafiya ne bisa ga horo na Allah. Annabi ya ce la taqtulu dibda, kada ku kashe kwaɗo wannan, fa inna naqiqahu tasbihun, kukan nan da yake yi tasbihi ne yake ma Allah. Ku duba ku gani. Annabi ya ce na san wasu duwar watsu a garin Makka waɗanda da na bi na wuce tun lokacin jahiliya sai mini sallama. Kana ji kana gani dutse na cewa assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye bisa dutsen Uhud, shi da Abubakar da Umar da Usman, sai ga dutsen Uhud na girgizawa. Annabi ya sa kafa yadda ki dutsen Uhud ya ce usbut ya Uhud, ka zauna kurum ya kai Uhud.
Fa inna ma alayka nabiyyun, ya ce ai annabin Allah ne yake bisa kanka, wa siddiqun, da kuma Siddiq shine Abubakar as-Siddiqul Akbar, wa shahidan, da kuma shahidai guda biyu, su ne Umar al-Faruq da kuma Usman bin Affan, waɗanda dukkaninsu waɗannan biyu mun san shahada suka yi ko? Umar ya yi shahada lokacin da Abu Lu'lu'u al-Majusi ya soka mishi mashi ga ciki. Shi kuma Usman mun sai 'yan tawaye waɗanda suka kashe shi ko? Radda ma zai yi wafatin sai da annabi, sai da Allah ya gwada mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam na can ya shirya mishi liyafa ta tarbo ne a rayuwa ta barzaku, cewa in ya zaɓi ya ta zaman duniya to kun ko ba zai zaɓi hakan ba. Don haka an shirya tarbonai, ya ga manzon Allah, ya ga Abubakar, kuma ya ga Umar. Ga ya ce ana shirya mai tarbo, ana faɗin yau kana nan tafi, kuma za ka yi buɗe baki wurinmu, domin yana azumi a lokacin. So kun ga ashe ko waɗannan duwar watsu da sauransu duka suna gudana ne bisa ga horon Allah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya doki dutse da sanda ko? Faƙul nadrib bi asaka alhajara fanfajarat min husnata ashrata aina qad alima kullu unasin mashrabahum. Dutse kawai Allah ya ce ɗauka buga ga dutse, sanda Allah ya ce buga ga dutse. Yana buga sandar ga dutsen sai gashi marmaro 12 suna ɓuɓɓuguwa daga jikin wannan dutsen. Banu Isra'ila dangi 12 ne, su ne ɗiyan annabi Yaqub su 12. Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Kun ga ahada ashara kawkaban, tauraro 11 Annabi Yusuf ya gani cikin bacci. Wa an na 12 kenan shi kan shi. Sannan wa shamsa wal qamara, da uwa da kuma uba, mahaifin shi da mahaifiyar shi su ne ash-shamsa wal qamara ko? Yace ra'aituhum, na gansu, li gare ni, sajidin, suna masu sujuda. An gane wannan? To bisa ga wannan, ashe waɗannan duwar watsun da waɗannan abubuwan da sauransu duka suna bin Allah ne. Don haka yana daka sanda ga dutse sai ya hidda marmaro 12, idanun ruwa 12. Kowane dangi daga cikin gidajen 12 na annabi, ‘ya'yan 12 na annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam sun san inda suke sha. Qad alima kullu unasin mashrabahum. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wattakizu, kuriki musallan wurin sallah, min maqami Ibrahim, daga inda Annabi Ibrahim yayi tsaye lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba. A wata kira'an aka ce wattakazu maimakin wattakizu. Wattakazu ya kasance khabari, ana ba da labari cewa mutane sun riƙi musallan wurin sallah min maqami Ibrahim, daga maqami Ibrahim. Amma idan aka ce wattakizu da kisra, to ana nufin horo. Wattakizu, ku riƙi musalla wurin sallah, min maqami Ibrahim, daga inda Annabi Ibrahim ya sallah. Idan kai jam'in ƙira'o'in guda biyu sai ma'ana ta fito kamar haka. Allah ya ce wattakizu, ku riƙi musallan wurin sallah. Da ya ce su riƙa sai suka yi da'a, suka ce samina wa atana, suka riƙi wurin. Sai ba da labari ya ce wattakazu, sun ma riƙi wurin yanzu. An fahimci wannan? To wannan kun ga an zo da magana ta ginin ɗakin Ka'aba ko? Wanda akwai wani hadisi mai matuƙar tsawo a Sahihul Bukhari. Dole sai an ɗauke shi an yi ɗaiɗaiɗai da shi, sa'an nan ne muke iya fahimtar kusan ayoyi 4 zuwa 5 da suke tafi. Don haka ma nake so in game tafsirin ayoyin 4 zuwa 5 yau, in ma abin bai ƙare ba yau zuwa gobe ya zama mun kammala su, domin duka suna magana ne akan abu guda. Wa ahidna ila Ibrahima, Allah Maɗaukakin sarki ya ce muka yi umarni ga Annabi Ibrahim, ayi amarnahu, muka hore shi, ko kuma wa auhayna ila Ibrahima, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'ila da Isma'il. Ibrahima da Isma'ila an kai musu nasba nan ko? Sannan kuma ga jarun nan ya taso su gaba ila, sai aka ce ila Ibrahima, ba a ce ila Ibrahimi ba, ba a ce Isma'ili ba. Domin mi? Domin sunan Ibrahim da sunan Isma'il dukkaninsu Sunaye ne waɗanda suke ba su canjawa. Ibrahim suna ne la yansarifu, haka ma Ismail suna ne la yansarifu, wanda ake kira mamnu'un min sarfi ko? Don shi ne ana musu rab'a da dumma, ana musu nasba da jarra da ainihin fataha. Don haka sai ka gane su an ce ila Ibrahima wa Ismaila, duka ai musu fataha. An gane? Maimakon ai musu kisra. To sai muka yi musu horo an tsahira baiti, ku tsalkake ɗakina, an tsahira baitiya, cewa ku tsalkake ɗakina, tunda maf'ulun bihi ne, baitiya zai kasance litta'ifina, domin masu yin ɗawafi, wal akifina, da masu zama gurin su yi itikafi, war rukka'i sujud, da waɗanda suke sallah. Sai aka ambaci sallah da ruku'i da sujud domin su ne mafi girman rukunnanta ko? Zikirul juz'i bi ma'anar ammu kenan wajen malaman abin nan a usulul Qur'an, ko mu ce usulul fiqh, duka suna da shi. Ya za a ambaci ɓangare amma ana nufin duka. To a nan idan muka koma tun can farko, muna da hadisi a Sahihul Bukhari, shine hadisi na 3358, hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin, hadisin Abu Huraira, Allah, hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, cewa inna laisa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bai taɓa yin ƙarya ba illa lokuta uku. Bai taɓa yin ƙarya ba face sau uku. Waɗannan ƙaryoyin da ya yi ba kuma irin ƙaryoyinmu ba ne wanda mutum yake darjewa ya fesa wata ƙarya wadda tana iya wace gari guda ko ta watsa rabin gari ko? Ya ce lam yakzib Ibrahimu illa salasa kizibatin. Annabi Ibrahim bai taɓa yin ƙarya ba face ƙarya uku. Ƙarya ta farko, hina du'iya ila alihatihim, shine lokacin da aka kire shi wajen bautar uwayen gijinsu ko? Ya ce ni saqimun. Mun karanta wannan. Wa qawluhu, da kuma zancen shi, bal fa'alahu kabiruhum haza, lokacin da ya sare gumaka aka zo ana tambaya, ya ce ai babban su ya sare su. Wa qawluhu li Sara, da kuma zancen da ya masara, ya ce innaha ukhti, yar uwata ce. To duka mun ji bayanin lokacin da ya ce ni saqimun. Mun karanta kuma inda ya ce bal fa'alahu kabiruhum haza. Abinda ban mu sani ba cikin waɗannan uku ɗin, inda ya ce innaha ukhti. To shine Imamul Bukhari ke ba da labari, ya ce dakhala Ibrahimu qaryatan, Annabi Ibrahim ya shiga wata alƙarya, fiha malakun minal muluk, cikinta akwai wani kangara, malikun minal muluk, cikinta akwai wani sarki daga cikin kangararrun sarakuna, au jabbarun minal jababira, ko kuma jabbar, waton kangararre, minal jababira, daga cikin kangararrun sarakuna da aka yi, wanda wannan garin garin Egypt ne. Bayan ya hijira daga ƙasar Babila ya dawo yankin ƙasar Sham, sai zamanto gurin babu abinci, ya buƙatu ƙwarai da gaske. Don haka dole ya ɗaga ya je ya zagaya domin ya ga inda zai iya samun abinci. Yana tafiya kan hanya sai gashi ya faɗo cikin Egypt. Ko da ya zo sai ga wani kangararren sarki ne, wani fir'auna ne daga cikin fir'aunoni waɗanda suka yi mummunan tarihi, wanda wannan sarkin mutum ne da Allah ya jarabta da masibar son kai. Ba wanda ya isa ya mallaki wani abu mai kyau face ya ƙwace shi, musamman ma a ce kana da ɗiya mai kyau ko mata mai kyau ko wata mace mai kyau haka, sai ya ƙwace su. Don haka Annabi Ibrahim yana zagayawa bai sani ba sai ya faɗo cikin wannan garin. Faƙila lil malik, sai masu kai tsegumi suka je suka kai masarki labari, suka ce da kala rajulun allailata bimra'atin min ahsanin nas, wani fa mutum ya shigo cikin wannan daren. Allaila, alifun da lamun lil ahadil huduri, cewa wannan daren da muke ciki.
Wani kangare, wani mutum ya shigo da wata irin mata min ahsanin nasi, wadda take ɗaya daga cikin mafi kyawun mutane. A mujallar na farko na littafin Albidaya wan Nihaya aka ce ai ma wannan matar Sara ita ce mafi kyawun matan duniya ga baki ɗaya idan aka cire Hawwa'u matar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Yana ji haka sai ya aika aka kira Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ya tambayi Annabi Ibrahim ya ce, man hazihi ma'aka, wannan waccan da anka ce ka zo da ita kaka take gare ka? Idan ya ce matar shi ce, zai kashe shi ko ya ɗaure shi. Amma idan ya ce ‘yar uwar shi ce, kaga zai ce to yanzu ya ƙwace ta, ta zama mata ta, shi kenan an ƙare a nan. Don haka ƙala ya ce akuti, ‘yar uwata ce. To kun ga abin da Annabi Ibrahim ya faɗi, cewa da ya ‘yar uwar shi ce, to yana cikin ƙaryar da ya taɓa yi tun rayuwar shi ta duniya gabaki ɗaya. Ƙala ya ce to fa arsil bi haka, aiko da ita, yanzu ta zama tamu. Lamma raja'a Ibrahimu ilaiha, lokacin da Annabi Ibrahim ya koma zuwa gare ta, akbaraha, ya bata labarin ma qala maliku, abin da wannan basarake ya faɗi. Sun maƙala laha, sannan ya ce mata, la tukazzibini, kada ki ƙaryatar da ni, fa inni qad akbartuhu, na fa bashi labari annaki ukhti, cewa ke yar uwata ce. Don haka idan kika ƙaryatar da ni, ke ga zai halakar da mu. Da ta ji haka ta ce to babu matsala. Da ta je tattarar da wannan babban basaraken, sai ce a wuce mishi da ta can cikin ɗaki. Aka kai ta. Bayan an kai ta cikin ɗakin, sai ya zo garin ya ainihin taɓe ta. Yana zuwa garin ya taɓe ta, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwange hannuwan shi. Ya miƙa hannu, hannu ya ƙwange, ya sake miƙawa, hannu ya ƙwange. Wata ruwayan ma aka ce aka shaƙe wuyan shi har sai da ya riƙa shura ƙafar shi. To da ta ga haka, idan wannan basarake ya mutu fa, za a ce ita ta kashe shi ko? Sai ta ce, ya Allah, idan wannan bawan Allah ya mutu, za a ce ni na kashe shi. Don haka ina roƙonka ya Allah, ka sake shi, kada ka bari ya mutu nan domin kada a zarge ni. Allahumma innaka kunta ta'lamu anni amantu bika wa bi rasulika wa ahsantu farji illa ala zawji fala tusallit alayya al-kafira. Addu'a da ta karanta kenan. Kun ga sunan Allah ta kira ko? Ashe duk wanda musiba ta sama, sunan Allah ya kamata ya kira. Ya Allah, ka san cewa ni na yi imani da kai kuma na yi imani da manzonka, kuma na kiyaye farji na face akan mijina. Don haka kada ka sallada wannan kafiri a kaina. Yana zuwa fagutsa, sai aka shaƙe shi hatta rakada bi rijlihi, har sai da ya shura kafar shi. Faƙala, ta ce, Allahumma ya Allah, in ya mutu to yuqalu hiya qatalatuhu, za a ce ita ta kashe shi. Don haka ya Allah, a sake shi. Fa ursila, sai aka sake shi. Sun maƙama ilaiha, sai ya sake kuma miƙewa zuwa gare ta. Aka sake shaƙe shi har sai da ya shura ƙafafuwan shi. Ta sake yin wannan addu'a, in ya mutu ya Allah, za a ce ni na kashe shi. To a karo na uku kam sai ce wallahi ba zan sake ba, an shaƙe ni na farko shaƙan mai zafi, da aka yi ta biyu ta fi zafi, to ta uku ta mutuwa ce. Sai ya fito zuwa ga fadawan shi waɗanda suka kawo mishi labarin Sara, ya aza musu faɗa, ya ce ma arsaltum ilayya illa shaitanan, ai ba ku aiko min kowa ba face shaidani, shaidaniyan aljani ne kuka aiko mini, wannan ba mutum ba ce, daga ganin irin wannan kyau na san yana da wuya ta kasance ɗan adam. Irji'uha ila Ibrahim, kuma shi ta zuwa can zuwa ga Ibrahim, ta koma can, wa ataha Hajar, ya bata ma kyauta Hajar baiwa, ya bata kyauta wata baiwa. Wasu malamai suka ce ya bata da kuɗaɗe da komai, shi dai abin da yake guri ta tafiya. Faja'at, sai ta zo wa Ibrahimu qa'imun yusalli, alhalin kasancewar Annabi Ibrahim yana tsaye na ta sallah. Falamma ahassa biha, lokacin da Annabi Ibrahim ya gano zuwanta, Ya ji alamunta, in sarrafa, sai ya juyo. Faƙala, ya ce mata, maiham, ma'ana ma sha'anaki wa ma haluki, menene labarinki, menene sha'aninki, in jin dai bai miki komai ba. Faƙala, sai ta ce, kafallahu kai da zalim, ai Allah ya isa kaidi na azzalimi, wa akaza minni Hajara, kuma har ya kwato min bauya, ga ta nan Hajar, ga ta nan ta kasance yanzu tauci. Hadisin shine na 3358 a Sahihul Bukhari, kuma yana cikin Sahihu Muslim. So lokacin da haka ta faru, Annabi Ibrahim a wannan lokacin ya kai shekara 100, ko bai taɓa haihuwa ba. Matan nan tashi Sara har ta ɗebe ran cewa za ta taɓa haihuwa a rayuwarta. Don haka menene mafita? Sai ta ga cewa to da a zauna irin mutum mai daraja mai girma irin Annabi Ibrahim ya zauna tsawon rayuwar shi bai aji iri a duniya ba, to me yasa ba za ta bashi wannan baiwar sai ya ainihin sadu da ita, ya Allah ko da Allah zai azurta su da samun ɗa. Tun da ka zauna da mace ta ƙi haihuwa tun cikin ƙurciya har ku kai shekara 100 ba kai mata kishiya ba, ai kai mata ɗa ko? To ita ko in tana da hankali ya kamata ta ɗan kwatanta. Wanda ya sa jiya ni ce to kun ga mata nan waɗanda suke wa kansu kishiya ko? Na ce matan Sakkwato jikokin Shehu ne. Na sa ana gama azumi za a yi ɗaure-ɗauren auruka ko? Kowace za ta biɗo ma mijinta wata mata. Don haka tabba Annabi Ibrahim wannan matar, sai ko gashi Allah ya albarkaci ta sa samu ciki har ta haihu. To ki zauna da miji mai nagarta irin Annabi Ibrahim har ya kai shekara 100 na rayuwar shi bai haihu ba. Sannan ki zo a samu baiwa a bayar da ita kwana biyu a ci gashi nan ta samu ciki, ɗan lokaci ƙalilan ta haihu kuma ta haifi ɗa namiji. Kun ga kishi zai iya motsawa ko? Sai kishin ya motsa. Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi a sahih hadisi na 3364. Imamu Ahmad ya zo da shi a Al-Musnad hadisi na 3250. Abdullahi bin Abbas yana cewa awwalu mattakaza nisa'ul mintaqa min qibali ummi Isma'il. Farkon mace ta fara yin ɗamara a duniya ya samu asali ne daga uwar Annabi Ismail. Mun san irin ɗamarar nan da mata ke yi ko? Wata za ta walwale ɗan kwalinta sai ta ɗarme shi nan ga tsakiyar ta haka ta tsuke shi in ana shirin faɗa. Kun gane haka ko? To ita ta fara kamar yadda wannan hadisi yake karantarwa. Ta yi haka ne ko domin ta kare kanta daga abin da ta jiya na cewa Saratu na can fa ta ɗauki yuƙa tana tsaɗi ta ce lalle za ta yanka ta. To da Annabi Ibrahim ya ga faɗan ya kauri haka sai shiga damuwa. Can cikin baccin shi sai aka gwada mishi ya ɗauke Hajar da wannan ɗanɗan nashi wanda ya samu suna Ismail ya kai su can cikin daji ya aji. To mafarki annabawa kamar yadda muka yi bayani jiya gaskiya ne ko? Idan annabawa suka yi mafarki gaskiya ne. Kai ba annabawan ba, kai ma kai mafarki annabi in dai ka gan shi da sura ta to gaskiya ne. Sai dai kamar yadda ni saba bayani, wani na mafarki annabi ya zan ba annabin na ya mafarki ba. Annabi ya ce shedan bai iya rikidewa ya koma surata. Shedan zai iya zo maka da wata sura cikin mafari cikin bacci ya ce maka annabi ne. Abinda abba iyawa ya rikide ya koma daidai surar annabi, siffa irin ta annabi. Wanda ya kamata kowane musulmi ya san siffar annabi. Ga yadda annabi yake, annabi ba dogo bane ba gajere bane, annabi mai kaza ne, ga yawan gashin kanshi da sauransu. Akwai littattafai da malamai suka rubuta suna karantar da surorin jikin annabi kurum da abin da ya shafi shi, kamar Shama'ilul Muhammadiyya da makamantansu. Sannan akan ware babi a cikin littattafai ga sunan da yawa Ana ambaton sura annabi. Don haka idan ka mafarki ka annabi ya ce ka yi kaza, sai ka zo aka tambaye ka ya ka gane shi, kace ka ga wani ɗan dunkulallen mutum haka mai ƙaton ciki, wani baki mai ƙaton hanci, sai mu ce wallahi ba annabi na ka gani ba. Ra'aita iblisan. To ana haka summa ja'a biha Ibrahimu. Tunda haka ne Annabi Ibrahim ya mafarki, sai je da ita wa ibniha Isma'il, da ɗanɗanta Isma'il, ya je da su har garin Makka. Wahiya tardi'uhu, alhalin tana shayar da annabi Isma'ila nono, hatta wada'ahuma indal baiti, har sai da aje ta gun ɗakin Ka'aba. A lokacin ko babu ginin ɗakin Ka'aba, amma dai akwai foundation. An ɗan fara aza ginin haka sai aka bari. Don haka ga foundation nan. Wurin hamada ce, temperature sai ta kai 50 degree Celsius ire-iren waɗannan wuraren, suna cikin hot desert climate. Yashi ne, babu icce ko ɗaya. Sai ka duba gabas, iya ganinka baka ga icce ba. Yamma haka, kudu haka, arewa haka. Zafin rana ne, babu ruwan sama ga shekara ba, yana yiwuwa in an dace a yi sau ɗaya. Wasu lokutan ma sai a ɗauki wasu 'yan shekaru ba a yi ruwa ba. Yana zuwa ya gina wani ɗan hima haka, sai ya sa ta ciki ya aje. Ga ta da jinjiri sabuwar haihuwa. Kun ga akwai damuwa ko? To shine ya aje su nan indal baiti, gun foundation na ɗakin Ka'aba. Walaysa bi Makkata yawma izin ahadun, kuma a lokacin babu kowa garin Makka. Walaysa biha ma'un, ko babu ruwa a garin Makka kwata-kwata. Fa wada'ahuma hunalika, sai ya aje su a wannan gurin. Wa wada'a indahuma jiraban fihi tamrun wasiqa'an fihi ma'un. Sai ya aje wata jikka haka ta dabino da wata salka ta ruwa ya aje musu, wanda yake idan suka ci gaba da amfani da su, ai zuwa 'yan kwanaki kalilan, kwana 2, ruwan za su ƙare ko dabinon zai ƙare, to ina za su samu abinci? To tun da dai Allah ya ce yayi, shi bai damuwa, bai cikin ashabu ara'aita, wanda ya an karanta Allah ya ce ayi abu kaza, to idan na yi shi baka ganin kaza da kaza da kaza da kaza, wanda yake ƙoƙari ya nuna cewa hankalin kanshi yahi wahayin Allah, kamar yadda Turawa suka mai da yawa daga cikin mu a yau. To shi Annabi Ibrahim babu ruwa ne, Allah ya ce ya aje su nan, to ya aje su. Don haka yana aje su, sun maƙafa sai juya kawai. Mun tsalika, yana mai tafiya shi. Fatabi'atuhu ummu Isma'ila, sai uwar Annabi Isma'il ta bi shi. Faqala, ta ce, ya Ibrahima, ya Ibrahimu, ya kai Ibrahim, aina tazhabu, ina ne zaka, ina zaka? Ka aje munan ka kama hanya kana ta tafiya. Wata turukuna bi hazal wadi, ka tafi ka bar mu a wannan rafi, allazi laysa bihi insun wala shay'un, wanda babu mutum, babu wata ko dabba a wanga wurin. Faqala lahu zalika miraran, ta ambata mishi haka sau da yawa, tana ta tambaye shi. Waje ala la yaltafitu ilaiha, tunda horon Allah ne shi bai damu ba, sai zama ko waiwaye ta bai ba, ya zama bai ko waiwayawa zuwa gare ta. Faqala lahu, tace mishi, shin tambaya ne kai, Allahu amaraka bi haza, Allah ya hore ka da yin haka? Qala na'am, ya ce eh, Allah ya hore ni. Faqala, tace, to tafiyar ka kawai, idan la yudayyuna, lalle Allah ba zai, na shaida Allah ba zai tozartar da mu ba. Sun maraja, sannan ta koma cikin yashemar da ya gina mata da ɗanɗanta. Fandalaka Ibrahimu, Annabi Ibrahim ya ci gaba da tafiya, hatta kana inda saniya, har sai da ya kasance gun wata hanya tsakanin duwar watsu guda biyu na garin Makka, haisu la yarawnahu, inda ba su ganin shi. Alhalin lokacin da yake tafiya fa zuciyar shi tana cike da abin da take cike da shi. Ka shekara 100 baka taɓa haihuwa ba, ka haifi ɗan ɗa, a ce ka kawo shi irin wanga dajin ka aje shi, ka aje shi, kaga akwai tsananin shauƙi da ƙauna ko? Ga wannan matar babu laifin komai, an ce ya kawo ta nan ya aje ta, kuma gashi har ta ce Allahu amaraka bi haza, Allah ya kore ka da wannan? Yace mata na'am, tace idan la yudayyuna. Kun ga abin akwai ban tausayi ko?
Don haka Annabi Ibrahim na jiyowa wannan wurin, yana kawowa wannan wurin, istaqbala bi wajhihi albayta, sai ya juya da fuskar shi ya fuskanci ɗakin Ka'aba. Summa da'a bi ha'ula'i da'awat, sannan sai ya roki Allah da waɗanga addu'o'in. Wa rafa'a yadayhi, ya ɗaukaka hannun shi, fa qala, ya ce, rabbi inni askantu min zurriyyati.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya juya ya dibi ɗakin Ka'aba ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, zuciyar shi na cike da abin da ke cika ke kasancewa a cikin zuciyar iyaye a lokacin da suka rasa 'ya'yansu. Yana cewa rabbana, ya Ubangijinmu, inni askantu min zuriyati, lalle ni na zaunar da ɓangare na zuriyata, biwadin, a wani rafi, gairi zizar in, wanda ba mai shuka ba, inda baitikal Muharram, gun ɗakinka wanda yake mai alfarma. Rabbana li yuqimu salat, ya Allah na aje su domin su tsayar da sallah. Faja'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, yadda na tsabbace su, na ware su, na raba su da jama'a, to ya Allah ka sanya zukatan mutane su riƙa riganganto zuwa gare su, ya kasance mutane su riƙa zuwa kuma kowa zuciyar shi na ƙaunar ya zo wannan gurin. Allah ku ya amshi wannan addu'ar, domin gashi nan duk shekara mutum nawa ke zuwa Makka tsakanin aikin hajji da umra, sannan mutum nawa ne cikin zuciyar shi yake ƙaunar Allah ya bashi dama ya je. Kaga faja'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuquhum minas samarati, sa'annan ka azurta su daga 'ya'yan itace, ka ba su 'ya'yan itace ya Allah, la'allahum yashkurun, la'alla koda za su gode maka. Wannan sai gashi kuma Allah ya karɓa wannan addu'ar, domin dai Makka ba su shuka 'ya'yan itacen, amma idan ka je 'ya'yan itacensu sun fi namu na nan ko? Ga waɗanda suka je aikin hajji sun sani ko umura, 'ya'yan itacensu idan ka gansu sun fi namu na nan. Mu shuka abu nan, amma kuma nasu na can su da ba su shuka ba ya fi namu. Wadda wannan tana daga cikin addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da ya gama karanta wannan addu'ar cikin ban tausayi, Annabi Ibrahim ya juya ya ci gaba da tafiya. Ita ko Ummu Ismail ta kasance tana shayar da ɗanɗan nata Ismaila nono, wata sharabu min zalikal ma, tana sha ita kuma daga waɗannan ruwan da Annabi Ibrahim ya aje mata. Hatta na fada ma fi sama ma fi siqa'i, har sai da abin da ke cikin wannan ainihin salkat na ruwa ya ƙare, atishar, sannan sai ta samu ƙishirwa. Haka ma ɗanɗanta shi ma ya afka cikin ƙishirwa. Faja'alat, sai ta kasance tanzuru ilaihi yaltawi, tana kallo zuwa gare shi yana ta shure-shure yana kuka. Ta gaba za ta iya jure mu ba, tana kallon yaron ga yana kuka yana shure-shure har ya mutu ba. Don haka sai ta miƙe tana kalle-kalle ina ne ya fi sauƙin ta je. Fawajadati safa a ƙaraba jabalin fil ardi yaliha, sai ta ga dutsen Safa shine mafi kusancin duwatsu waɗanda suke wurin wannan wurin, wanda yake mafi kusanci zuwa gare ta. Don haka sai ta ruga, faƙamat alaihi, ta tsayu akan dutsen na Safa, ta rega ko da za ta hango ta ga ruwa. Kun san wanda ya taka dutse zai ga nesa ko? Don haka ta hanga domin ta gani ko da za ta samu ruwa, amma ba ta ga komai ba. Falam tara ahadan, ba ta ga kowa ba kuma. Don haka sai ta sauko mina Safa, daga dutsen na Safa, hatta iza balagatil wadi, har ta shiga cikin kwari. Sa'annan ta ɗaga ɓangaren ainihin mayafinta. Mace in tana son ta yi gudu ya take yi? Sai ta ɗan jaye zanenta ko?
To shi na ta ɗan janye zanenta, summa sa'ayal insanil majahud, ta yi gudu gudu na mutum wanda a cikin yanayi, wanda a cikin tashi hankali, har sai da ta kai zuwa ga dutsen Marwa. Faqamat alaihi, ta miƙe bisa ga wannan dutsen. Wa nazarat hal tara ahadan, ta duba ko da za ta ga wani, falam tara ahadan, bata ga kowa ba. Fa fa'alat zalika sab'a maratin, ta aikata haka har sau bakwai. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa zalika sa'ayun nas bainahuma, wannan shine dalilin da yasa ake sa'ayi tsakanin dutsen Safa da kuma dutsen Marwa. To yanzu ta gama duk zagayen da take yi. Falamma ashrafat alal Marwa, sai zan tana tafiya, lokacin da ta kusanto zuwa ga dutsen Marwa, sami as-sautan, sai ta ji wani irin sauti. Faqalat sah, a firgice sai ta ambaci kalmar sah. Sah suna ne na fi'ili, suna ne na fi'ili amri ko? Wal amru illam yakul lin nuni mahal fihi huwa ismun ka sah wa hayyahal. Idan aka ce sah, Balarabe yana nufin uskut, ka yi shiru. Don haka sai ta ce makanta ta yi shiru saboda rudewa. Sai ka ba kanka horo, ka ce makanka ka yi shiru, ka saurara ka ji menene ke faruwa. Turidu nafsaha. Summa tasamma'at, sai ta ɗan saurara, fa sami'at aidan, sai ta sake jin wannan zancen da wannan motsin. Yana ta ce, lalle na ji ka wanda ke tafi, ina fatan dai ya zamanto sai mai zuwa da taimako ne, ba mai zuwa da shari ba. Tana haka sai ga ashe mala'ika Jibrilu ne Allah Maɗaukakin sarki ya aiko zuwa gare ta, ya ga yanayin da take ciki na wahala da kuma tashi hankali. Don haka yana zuwa daidai gare ta, sai ya sa ƙafa shi ya doki ƙasa. A wata ruwaya ya sa fiffiken shi ya doki ƙasa. Yana bugun ƙasa sai ga ruwa sun fara ɓuɓɓugowa. Waɗannan ruwan su ne asalin ruwan Zamzam. Underground connection ne aka yi daga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma'u Zamzama ainun min uyunil janna. Ruwan Zamzam wani ido ne na ruwa daga cikin idanun ruwan aljanna. Don haka suka kasance magani ga dukkanin buƙatar da bawa ya sha su domin ta. Na taɓa ba mu misalin bawan Allah da yake jin wani abu ga kanshi. An je an yi ta test asibitoci, an yi ta bincike, ba a gane komai ba. Radda ya zo ya ɗibi ruwan Zamzam ya kurɓa. Lokacin da zai kurɓawa ya ce, ya Allah ka warkar da ni. Bai ɗage akushin ga bakin shi ba sai daina jin abin kwata-kwata. Ita ma akwai matar da suka auna sikila ke gare ta. Suka auna ta kuma sikilan tana da ƙarfi ƙwarai. Ta je ta ɗibi ruwan Zamzam. Ta roƙi Allah, ya Allah ka warkar da ni. Ta sha. Ko da aka zo aka sake auna ta sai aka ga babu sikila. Al'amari ne wanda ya saba ma al'ada. Mai sikila kam sai dai ta kwanta, amma bai yiwuwa ya zamanto a ce babu ta ko? Red blood cells in suna da matsala. Waɗanda suke na lafiyayyen mutum gewayayyu ne, circular biconcave disc ko? Su kuma waɗanda suke na mai sikila sun yi kamar lauje. Red blood cell ɗin maimakon su zama dunkulalli haka sai sun kai kamar lauje. Lauje shine sickle ko? To shi na sai mutumin da ya gane ciwon, mutumin America ne, ya ce sickle cell anemia. Da ɗan Najeriya ya gano ta, da ta yi kama da ayaba bisa ga lauje, da sai zama banana cell anemia ko? Don haka sai gashi wanda ya sa likitoci guda biyu da suka yi wannan aikin ga baki ɗaya suka musulunta. Don haka malamai sun saba unhwani da waɗannan ruwan ga duk buƙatar da suke da ita. Ka yi imani da Allah, ka yi amfani da ruwan. Sannan ga su maganin yunwa ne ko? Falyabudu rabba hazal bait. Allah ya ce mutanen Makka su bauta ma ubangijin wannan ɗakin.
Allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa. Menene ciyarsuwa daga yunwa? Ya ba su ruwan Zamzam. Annabi ya ce ruwan Zamzam maganin yunwa ne, abinci ne ga mai jin yunwa. Na ba mu sahabin nan wanda ya kwana 30 ɓoye cikin garin Makka kada a kashe shi. Ruwan Zamzam ɗaya yake sha, kullum yana cikin duhu, bai bari a gan shi. A ran da ya fito rana ta yinin 30, yana tunanin duk ya rame, bai ci komi ba kwana 30. Ko da ya fito ce har gani ya taiba ciki ne ta kwanta, ya ga ya taiba ga ciki, ya zama wani irin mai jiki sosai saboda waɗannan ruwan. Don haka waɗannan ruwan sai ta same su suka zama mata a matsayin abinci gare ta, har da bino ya ƙare mata ruwan take amfani da su. Wanda gobe insha Allahu ta'ala za mu karanta ƙabilolin ƙasar Yemen na Larabawa, waɗanda su ne al'arabul ariba da kuma al'arabul ma ba'ida ko su ne waɗanda suka yi ƙaura daga ƙasar saboda abin da ya faru gare su, wanda Allah ya ambata a suratu Saba'i. Suka yi gudu, suka yi ƙaura, suka dawo, suna tafiya cikin daji har suka gamu da Ummu Isma'ila a cikin garin Makka, wanda haɗuwar da suka yi da ita a cikin garin Makka shine asalin yadda aka kafa garin na Makka, da duka abubuwan da suka faru za mu ji su, wanda wannan zai kasance tafsirin kusan ayoyi 4 zuwa aya 5 insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام.